أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatu mana dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muna cikin littafin nan mai albarka, Tarihul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya na As-Sayyid Muhammad ibn Alawi Al-Maliki Al-Hasani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin hijira tana da shekara 9, wato shekara 9 ta hijira. Ba mun faɗi abubuwa hawadis da suka faru a shekarar, mun faɗi ayar li'ani a shekarar ta sauka, aka yi hukuncin li'ani, kuma mun faɗi sahabbai guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin su kaɗai aka yi li'ani da matansu. Akwai Hilal ibn Umayyata, ku duba ga shafi na 114, an ga shafin da 14. Ya ce wa fi hadhihi al-qissa nazarat ayatul li'ani, mun yi wannan last week. Wa qad ittafaqu annahu lam yula'in fi hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam Hilal ibn Umayyah wa Uwaymir al-Ajlani. Hilal dan Umayyah da Uwaymir al-Ajlani su kaɗai suka yi li'ani. A shekarar kissan Gamidiya, matana da ta yi itirafi ta aikata zina aka jefe ta, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ya ce ya ke ya ba ta wasu kyasar Allah, ina fa da ciki, inni hubla fa tahirni, ina da ciki na zina, ka tsarkake ni. Sai ce ta je, sai ta aihu, ta tafi, ita aihu ta ce ta je ta shayar. Ita sai ta da yaro, sai ta da shi da masu hannun shi. Ta ce ta zuga zo Allah ba magana, har ma ta ce ya zo Allah ga alama fa kana so ne ka nema mafita yadda kai wa Ma'iz dan Malik, shi ma wanda ya itirafin kafin ita. To yanzu kan ba abin da ya rage, kuma shekara guda aka yi nasu da ita Gamidiya da Ma'iz dan Malik. Yau ya ji sana waƙa qissatun Gamidiya wa Ma'iz ibn Malik, wa kilahuma ja'a mutarifan bizina fa qama sallallahu alaihi al-hadda, wa kilahuma ja'a qailan ya rasulullah inni zanaitu fatahhirni. Wa fil Gamidiyati qala sallallahu alaihi innaha qad tabat tawbatan law qusimat bayna 70 min ahli madinati lawasi'atu wa al wajadat tawbatan afdal min an jadat bi nafsiha lillah. To wannan kenan. Mun faɗa cewa shekarar ne Najashi ya rasu, sunansa Ashama, ainihin sunansa na asali da Arabiya ma'anar suna Atiya. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam li ashabi tufiya al-yawm ar-rajul salim min al-habash. Mun faɗi wannan, mun faɗi rasuwan ko in ce mutuwa na Abdullahi Ubay ibn Salul, shi ma a shekarar ya mutu. Mun faɗi yadda Sayyidina Umaru annabi zai je marsalla ya tare ya hana, annabi na ta murmushi ya shi ba ta lissa muna na ayyuka sa, annabi ta ni an ban zaki ne, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tasabila sabina ta lan yaghfir Allahu lahum. Tunda an ban zabi na zabi ne ma musu gafara. Sai ya ce wallahi law anni alimtu law zittu ala sabina yufaru lahum la zittu, da na sai na ƙara kansa bai za musu gafara zan ƙara. To bayan la'aya ta sauka ta gaskata abin da Umar yayi, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, kar ka ƙara sallah kan ɗaya daga cikin su, kar ka tsaya kan kabarin sa ka masa addu'a, saboda mai innan kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiquna. To wannan kenan. A shekarar ne wa fi hazi sana qutila malikul furs, aka kashe sarkin Farisa, wa wallau ibnatahu, suka naɗa yarsa sunanta Boran. Wa fihim qala sallallahu alaihi wasallam, akan suna annabi sallallahu alaihi wasallam lan yuflih qaumun wallau amrahum imra'atan. Mutanen da duk suka naɗa mace shugabanci ba su taɓa yin nasara a cikin su ba. Nan akwai debate tsakanin malamai sosai kan shugabancin mace, musamman na siyasa. Waɗansu sun ɗauki zahirin lafazin hadisin cewa mace ba ta yi shugabanci ba na shugabancin siyasa at all levels na shugabanci. Wani suka ce ana nufin al'imamatul uzma, shugabanci na gaba ɗaya, kamar da a ce ta zama commander in chief a ƙasa, ta zama shugabar ƙasa, to shine musulunci ba zai karɓa nan. Ita kanta Matar da Annabi ya magana kanta ai ba wai gwamna bace, ba 'yar majalisar tarayya bace, ma'ana ba memba ce na court na sarki ba. Ana ganewa kamace yanzu memba na cabinet na shugaban ƙasa, kuma ba wai ƙananan hukumomi take shugabanci ba, a'a, daula ce ta duniya, super power na Rome, a na Farisa ta gada take shugabanci. Ana ganewa, kaga al'imamatul uzma ne, shugabanci ne na ƙololi, na matakin ƙololin girma. To wanne ne suka ce amma don ta yi gwamna ko don ta yi yar majalisar tarayya ko sun ta, suka ce wasu malaman suka ce su a wurin wannan ba laifi ba ne, matukan ba duka ƙasa za a ɗauka a danƙa mata daula gaba ɗayanta ba, tunda wannan akwai wani fawa sama da ita, to ba laifi. To wannan kenan. Sai wafi yazi suna wani shekarar ne hajja Abubakar radiyallahu anhu bin nasi. Abubakar ya hajja mai ko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amarahu Annabi sallallahu alaihi wasallam alal hajjaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi sarkin, shine amirul hajji a shekaran, shine farko amirul hajji a musulunci. Duk inda kaji amirul hajji, to daga nan ya fara a musulunci. Duk da bara Annabi ya naɗa gwamnan Makka ne amirul hajji, tunda shi yana gari. Shi matashin da Annabi ya Attabu ɗan Usaid shine gwamnan Makka, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa ya amirul hajji. Shekara ta 8 kenan ko? To ta tara kuma Abubakar ne ya amirul hajji. Summa ba sallallahu alaihi wasallam ba da Ali ibn Abi Talib ala naqati al-adba. Ba Abubakar ya tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake turo Ali dan Abi Talib akan raƙumar manzon Allah wanda ake cewa al-adba. Wa amarahu an yatawalla nabzal uhudi wa yaqra ala an-nasi sadra surati Bara. Ya tura shi je karanta mutane magana alƙawuran nan da aka yi da su, wahayi ya sauko ya ce a ajiye wannan alƙawuran, a jefan musu abinsu. Bara'atu min Allah wa rasul allazina ahadu min al-mushrikina. Kuma ya karanta musu farkon suran Bara, suratul Tauba kenan. Kuma ya kira wa nudiya fi yawmin nari Allah ya hujja ba'da al'ami mushrikun wala ya tsufa bil baiti uryanun. Daga bana an soke, ba a yadda wani mushriki ya ƙarin aikin hajji ba. Malamai suna cewa abin da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je da kansa ba kenan, saboda arna a lokacin za su yi dafi sai sun tuɓe kayansu, wai ba su bauta wa Allah da kayan da suka saɓi Allah da su ba. To shine wannan kenan. Qala ulama, malamai suka ce wa kana sababu fi ba'thi Ali ibn Ali radiyallahu anhu ba'da Abi Bakr annahu kana fi urf al-arab Allah ya tawalla aqd al-uqudi wa naqda illa sayyiduhum aw rajulun min rahadihim. Annabi ya wa Laraba al'adan su ne. Malamai suka ce abin da bai ba Abubakar suratu ba je karanta ba da wannan alƙawura, al'adar Laraba idan mutum yana iya alƙawari da wasu ƙabilu, to ba wanda zai waiwaye wani alƙawari ko zai wakilce shi wajen jaddada su ko kwancewa ko naɗawa sai ɗaya daga cikin danginsa na jini. Shi yasa sai bi musu wannan alƙawari ya tura Aliyu mai kwanci abu. Dan sai na Abubakar yana zaune a Mina, kawai sai ji kukan raƙumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce jama'a, watakila Annabi ya sake shawara, ba mun tafi, watakila ya ki shawara, shi ma zo da kansa, mun rabauta, mu jira kar mu yi sallah, watakila Annabi ne zai ja mu sallah. Tsaban son manzo Allah. Sai aka zauna na jira, can sai ga Ali ya iso akan raƙumi. Ta ya ce ji ta amiran au ma'amuran, ka zo an naɗa ka ne a kanmu ka ja mu a aikin hajji, ko kuma wani umarni aka baka? Ce umarni da aka bani, za ka ci gaba da naka, ni kuma akwai alƙawura da aka ce in karanta da kuma farkon sautin Tauba. Ka ga manya kenan, ba wani hayaniyan shugabanci ko wani abu, cikin mutuntawa da kara da yakana. Shi Abubakar na murna ya gan shi yana jiran ma in an ce ya ja bi. Shi kuma Ali na ce a'a, ga iya abin da aka bani, aka ce ni kai ne zaka ci gaba da jagoranta. To haka ake so, Allah ya ba mu ikon koyi.
Sai ce wanudiya fi yawmin nahari, aka yi kuwa aka sanar ranan sallah, shine yawmun nahari, yawmul hajjil akbar kenan. Annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Malaman tafsir suna fassara yawmul hajjil akbar da yawmun nahari, ranan babban sallah da ranan yanka, ranan layya kenan. Sai ya dace kuma gashi muna kusa da ranan. Ina jin watakila daga wannan karatun ma sai dai layyanka kan wani sati ya zo, zai zama ranar da za mu maimaita wannan karatun, zai zama bayan sallah ne. Fa ba'atha aliyan izahatan lil illa bi alla yaqulu hadha khilafu ma na'rifu fala natabiru. Sai ya tura Sayyidina Ali je karanta musu don kauda duk wani illa, saboda kar su ce a haf ai tunda ba dangin su ya turo, mu al'adar mu in dai ba dangi ya turo ba to ba za mu yi considering wannan fala na tabiru, ba za mu yi considering wannan warwarewa ba, muna kan alƙawarin ba. Shi yasa ya musu yadda suka saba. Sai ya ce as-sanatul ashira, shekara ta 10 ta hijira. Wa fi hadhihi sana, wannan shekara, aslama sayyidu Bujaila min al-Yaman, shugaban kabilan Bujaila ya musulunta daga Yaman. Shine mene? Shine wani Jarir ibn Abdullahi al-Bajali. Bujali ana ji ko Bajali. Wa fi sahihani annahu qala, a Bukhari da Muslim shi Jariru yana cewa ma hajabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munzu aslamtu, wala tunda na musulunta annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tare ni in zan shigo ba, bai taɓa mun hijabi ba. Wala ra'ani illa dahika, bai taɓa gani ba sai yayi dariya. Wani mutum ne mai shi shugaban jama'ansa ne, babba ne. Annabi yana cewa azimu ko anzilu annasa manazilahum, kowa zo ku sauke shi matsayinsa, in shugaba ne ku ba shi matsayi na shugabanci in yayi so wajen zama, kar ku jefar da shi cikin mutane anyhow. Kuma yana da tsananin kyan kama, kyakkyawa ne matuƙa. Har wa kana Umar yusammi Yusuf hazil umma, Umar na can sai wai Yusufun wannan al'umma, li fardi jamali, saboda wuce iyaka na kyansa. Wa ma ta'akhkhur islamihi wa qad akaza fi nafsi Islami bi haddin wafir, tare da musuluntar ya zo da ƙarshe ƙarshe, duk da haka ya samu rabo mai girma wajen taimakon musulunci. Shi Jarirun nan shine idan aka yi jayayya, ka san sahabbai in ka kawo wani sabon hukunci da ba su sani ba sai su ce kafin ma'ida ne, kafin saukan ma'ida ne wannan kaji annabi ya faɗa, ko bayan saukan ma'ida. Su a wurin su in dai bayan ma'ida ne to sabon hukunci ne, ya soke na baya kenan. Suna ajiye ma'ida a matsayin iyaka, suna ta sauka hajjin bankwana ne. To Jariru yakan ce, in Jariru sai ce yau ai ni ban ma musulunta ba sai bayan ma'ida ta sauka, tun da ya shekara ta 10 na musulunta, ma'ida kuma ta sauka, wato shekara ta 10 bayan an yaji, bayan ma'idan ta sauka ya musulunta. Ana gane wannan? Wa fi hadhihi sana, wannan shekaran ne ba su sallallahu alaihi Jarir ibn Abdullah ila takhrib zil khulsa, huwa ismu sanamin li Khuf'am kanu yahujjuna ilai wa yatufuna bihi. A shekarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Jarir dan Abdullah ya je ruguza gunkin nan wanda ake masa zil khulsa, wato sunan wani gunki ne na kabilan Khuf'am wanda kanu yahujjuna ilai, sun tashi zuwa haji, wato can suke zuwa haji inda gunki yake, wa tufuna bihi, suna dawafi yadda ake waƙa ba, suna yi gunkin dawafi. Wa yana haruna inda suna soke raƙuma a wajen gunkin, yushabbihuna bil Ka'aba, suna kamanta shi da Ka'aba. Walidhalika faqad kanu yusammuna al-Ka'aba al-Yamaniya, suna kiransa wai Ka'abar Yaman. Fandalaka Jarir ya tafi wa harraqaha bin nar, ya kona wannan gunki da wuta. Wa fi hadhihi sana, a dai wannan shekara har yanzu, ba sallallahu alaihi Jariran aidan ila al-Yaman falake biya.